إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 24 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 836 daidai cikin gayar karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani rahimahullahu ta'ala Zaria ya assasa a wannan gani Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi ya sa mu gama lafiya. In ba manta, makon da ya gabata mun karkare karatu ne cikin Kitabu Bada'il Khalqi, an muka gama da babukan da ke wannan kitab ɗin gaba ɗaya. Yau za mu shiga sabon babi insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, Kitabu Ahadithil Anbiya. Malaci da sunan Allah rahama ya harama ya jin kai, watattara da zai tara mana hadisai na annabawa, abin da ya shafi tarihinsu da wasu abubuwa nasu, wa annabi Adam, annabi Ibrahima, abubuwan da ka zo na Ƙur'ani da sunna a kansu da sauransu duka. To wannan littafi zai tattara bayanai ne akan wannan abin insha Allah ta'ala, da kuma darussa masu ɗimbin yawa da ke ƙarshen tarihin waɗannan annabawa da sauran abubuwa da yawa. Insha Allah za mu ƙwari mu takaita a cikin babun, amma ba ka ba zai zama babi mai tsawo sosai, saboda kusan annabawan dukansu wanda dai Ƙur'ani ambata da yawa suna da ƙissoshi masu yawa cikin Ƙur'ani, wanda kowanne ƙissarsa da bayani kanshi zai zama mene darasi ne mai zaman kansa. Allah samu dace. To Imam Ibn Hajar da ya fara buɗe abin sai ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Fathul Bari kenan. Sai ce kitabu ahadi, sai ce kaza fi riwayati Karima, yadda kaga ya zo ɗin nan Bismillahir Rahmanir Rahim, Kitabu Ahadith Anbiya, to haka ya zo a cikin riwayar Karima fi ba'd nusakh, a wasu nuskokin wannan littafi din. Wa fi riwayati Abi Ali ibn Shibawiyya nahawhu, haka nan kitabun Abi Ali shi ma ya kawo irin haka din, ma'ana gabatar da bismillah sai kitab. Wa qaddama al-ayata al-atiya fi tarjama alal babi, sai dai Shi wannan malami ya gabatar da ayar nan mai zuwa wato a gaban akan wannan babi din, shine qaddama al-ayatul atiya fi tarjamati alal babi. Ya gabatar da aya mai zuwa a wajen tarjama akan babi din. Wannan aya shine wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai ce wa qa fi dhikri adadil anbiya'i hadithu Abi Dharr marfu'an. Wato ya faru game da addabatan annabawan Allah tunda aka fara duniya zuwa yanzu, annabawa nawa aka samu? Sai ya kawo hadisi, ya ce to akwai hadisin Abu Dharr, ba wai Bukhari ya kawo shi ba, amma akwai hadisi na Abu Dharr da yake cewa marfu'an, ya danganta ga manzo Allah cewa sun tambayi manzon Allah annabawa nawa aka yi, annahum 124,000, cewa su 124,000 shine adadin annabawa da aka yi a duniya. Ar-rusulu minhum 313, manzanni a cikinsu kuma mutum 313. Sai malam ya ce sahahu Ibn Hibbana. Malam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi a cikin littafinsa At-Taqasim wal Anwa. Ina fata an fahimci wannan abin. To wanda kaga haka malamai an samu wasu hadisan ma da suke da wannan alaka da wannan din insha Allah ta'ala. Sai dai da yawa malamai sun tafi akan cewa wayannan hadisai da suna bayanin adadin annabawa nan kusan dukkan su da'ifan hadisai ne, da wanda yake cikin shi sai mataruki, sai wanda yake munkarin hadisi, sai wa ga sanan haka dai a cikin abin nan din. Ina fata an fahimci wannan abin. Haka nan Ibn Taymiyya ishara kan wannan magana ce Majmu'ul Fatawa. Sai dai Malam Nasiruddin Albani shi kuma yana inganta wannan din, kuma yana kin silsila sahiha. Ina fata an fahimta. Amma taƙiƙi ba mu tantance ba gaskiya dai an zabi gida biyu wajen ingantawa da raunatawa. Jamhurul ulama suna raunata wa'annan hadisan gaba ɗaya. Sai dai abin za mu iya fahimta kawai a Ƙur'ani Allah mace wasu annabawa guda 25, amma sai Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Wasu cikin annabawan baka labari, wasu ma ban baka labarinsa ba. Sannan hadisi ya tabbata kan da Ibn Kathir ya kawo cikin Sota Al Imran tafsirin cewa Banu Isra'ila a rana ɗaya akan tasan masa annabi guda 40 suna musu aji suna kashewa. Ɗaya ya wa'azi su kashe, a ƙara aiko ni su kashe. Banu Isra'ila ƙarfin halin su ya kai haka. To ta wannan adadin ma su fi wannan lissafi ɗin. Allah samu dace. Wannan kuma wannan yawan adadin ba abin da yake nuna cewa sai rahamar Allah Maɗaukakin sarki da kuma yanke uzuri ga ɗan adam. Malam sai yake cewa wal anbiya'u jam'u nabi wa qad quri'a bil hamza fa qila huwa al aslu wa tarkuhu tashilun wa qila alladhi bil hamza min an naba walladhi bi ghairi hamza huwa min an nubuwa wa hiya ar rif'a. Yace wasu na karanta wannan da alhamza a ce al anbiya'u ko wa huwa al aslu, amma aka cire ya ce tashili ne kawai. Wasu ka ce wakila, wasu ka ce kuma alladhi bil hamza, idan wanda aka sa hamza to minan naba daga labari kenan. Walladhi bi ghairi hamza, wanda ba daga ba alhamza kuma to shi kuma suka ce minan nubuwa, daga annubuwa. Wan nubuwa ita kuma shine ɗaukaka haka. Ina fatan fahimta. Wa ma anfaqtum min riban liyarbuwa fi amwalin nas. Ar-ribwa shine mene? Al-irtifa, ɗaukaka. To ya ake samun annabta? Akan ita wannan akwai matsala. Falasifa da manaɗiƙa suna ganin cewa, musamman falasifa, mutum na zama annabi ne kawai in yi kintsa kanshi kawai. In ya zama so vocal, ya iya magana, ina fatan fahimta. Sannan yana da quwwatul hawas, yana da ƙarfin abin nan takhayyul, imagination kenan ko zai yi wannan abin. To suka ce mutum na iya zama annabi ta haka kawai, ba wato ta hanyar isti'dadin nafsani shi kan shi ya banna. Wani irin shi shine ra'ayin irin su Farabi, irin su Ibn Sina. Ina fatan fahimta. Duk da ana danganta su ga malaman musulunci, amma in ka biyi maganar zaga cewa to akwai fa kwakyara da yawa ƙwarai da gaske, musamman game da haƙƙin annabawa.
To ya ake zama annabi? Malai ce wa nubuwatu ni'matun biman bi yamunnu biha ala man yasha. Ita annabta wata baiwa ce wadda Allah ke wa mun da ya ga dama, ba wai mutum ne ke cewa bari in shirya in zama annabi ba. Ina fatan fahimta. Wala yablughuha ahadun bi ilmihi wala kashifihi. Wani ba zai ce wai shi ya zama annabi saboda tarin iliminsa ba, ko kuma saboda wai ana mai kashafi. Kashafi shine Allah nuna maka abin da ba kowa ke ganewa ba, kace kaga ko kaza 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 zai faru, kaza zai faru, bisa experience ka fara sai abin garga faruwa, shine kashafi. Kun bace abin ko? Yawa, to suka ce a shine ce to ba wai ƙoƙarin ilimin ka ba ne ko kuma kashafi ne ke sa ka zama annabi. Wala yastahiqwa bil istidad, ba wai kin tsara shiryawa ne ke sa mutum ya cancance zama annabi ba. Ina inda haka ne ai dukkan annabawa da mutane su ma sun irin wannan abu, saboda duk wanda ya zo ce shi ma annabi na Musa, su ma sai ce to ma bar mu shirya namu shi ma zama, musamman Qurayshawa da suke da kabilancin gida-gida ɗin nan, ko ba haka ba? Tunda annabi ya zo Banu Hashim, Banu Mutallabi ko a to Banu Makhzum sun kuma fa dama su ne aladul a'ada, Banu Makhzum. Su kuma Banu Hashim, Banu Abd Shams, su kuma su ma suna munafasa da Banu Muttalib su ma. Ina fatan fahimta. Ai da me za su yi kenan su ma? To kai wani mu zaɓi ɗaya, kai ma dage. Kai Umar, mun ga kana da ƙarfin zuciya, kana da hasashe, ka iya magana, kana kaza, to kai ma Banu Makhazumi ne ko Banu Adi ne, tunda yana da alaka da Banu Makhzum ta hanyar auratayya, to kai ma shirya ka mutu a cikin mu. Amma ba haka ake yi ba. Ina fatan fahimta. Ba wani shine ko da ana yin haka ai da tuni an samu wasu annabawan da yawa. To wannan kuma akwai rinin Allah ma ga wayo Allah, subhanallahi, akwai rinin wayo ma wannan magana ma da kake kallanta. Malai ce ma'anahu alhaqiqi shar'an ma hasala lahu nubuwa. Ma'anarsa ta haƙiƙa shar'ance shine wanda annabta ta faru ga shi. Ina fatan fahimta, shine ma'anar shi alhaqiqi. To yadda ake sai ce wa laysat raji'atan ila jismin nabi wala ila ardin min aradi. Annabta ba tana kuma ba ne a ƙarfin jikinsa ko kuma wasu abubuwa da yake iya faruwa da su na rayuwarsa, bal wala ila ilmihi bi kaunihi nabiyan, bal almarji ila ilami Allah ta'ala. Kuma ba wai tana kuma ne ga cewa shi ya san shi annabi ne, a yana kuma ne ta hanyar sanar da shi da Allah zai yi, bi anni nabba'atuka aw ja'altuka nabiyan, ta hanyar da Allah zai ce na mai da kai ka zama annabi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ka kamar yadda annabi yake, duk wani annabi zama annabi sai ya riga samun sako daga Allah ta hanyar kuma mala'ika Jibril shi kaɗai ke da wannan sako ɗin. To don da bai samu na ba za a ce da shi annabi ba. An fahimci wannan abun ko? Sai ya ce wa ala hadha falatu bil mauti kama tabda bin nawmi wal ghafla. Da haka akan wannan kenan, tunda Allah ke zaɓa ce ya mai da kai wani annabi, ka zama kuma annabinsa, to dan mutum ya mutu sunan ba zai tashi a gare shi ba, ko kuma dan yayi bacci ko kuma gafala. Allah san fahimta. Don haka ita annabta da kuke ji ɗin nan, wato wani don ni'ima ce. Na farko ni'imar ga wanda aka sa ya zama annabi din. Na biyu ni'ima ce ga waɗanda aka aiko wannan annabin zuwa gare su. Sannan tana iya zama, kana iya zama annabi ne kaɗai idan ya zama Allah ya aiko maka mala'ika cewa kai annabi ne. Ina fatan fahimci wannan abin. So ba kawai abin nan ba ne, ba kuma farki za ka kace a ce kai ka zama annabi ba, kamar da muke ganin fastoci na yi, ko ba ka ba ne ba? Ni dai duk fastocin da nake ganin cewa suke su yi mafarki jiya da daddare, "I saw God." Ina fatan fahimta. "I saw God in the night. The God spoke to me, say so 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 will happen." Ina fatan fahimta. Mun sha ganin su. Duk wanda ke shiga safa-safa na motoci a kudu zai ga wannan abubuwa din. Da ya tashi zai sai da magani, kuma suna da masu sai da magani su ma irin wayannan da ɗan sai da littafai haka. Da ya tashi sai fara magana cewa to jiya na ga Allah a cikin mafarki na da daddare, kuma Allah ya ce in gaya mu kaza da kaza da kaza. To ba shi ma da haka ba wuya kasance prophet wane, Prophet Joshua, prophet wane. Su da haka su annabawa ma, annabta ma ba wani abu ne ma mai kima a cikin su ba. Kuma ba a ƙura mutum ya aka ka ce kai prophet ne, aka ka zama prophet. A Kiristanci babu wannan, amma a Musulunci annabta ba abu ne na wasa ba.
Sai Allah ya aiko ka da mala'ika. Sannan akwai measures da ake gane ma kai annabin ne tukuna. Ma'aunan gane annabi na farko, tarihin kamar na cewa za ka zama annabi, sai aka same ka misali kana ɗan girba ƙarya, dama can makarici ne kai, kuma tsohon ɗan iska ne dama, duk garin kuma bai kai ɗan iska ba ne. Ina fatan fahimta. Sai aka same ka magana suna kwangwabakon baya, sai aka sawo baka cin nasara cin abubuwan da ke to wannan suna abin nan. Shi sa shi manzon Allah sallama kula duk wanda suka yadda cewa Annabi Muhammad Allah ya aiko shi da kyau, kula da kyau, wato sun kalli wasu circumstances ne na tare da shi, wasu ɗabi'u da wasu abubuwa suka gasgata shi akan wannan lamari din. Mu ɗauka na Khadija da Hirakala. Hirakala da ilimi akan cewa ga abin da ya faru a sauran annabawa kaza da kaza, da haka da ya gaya mai ya fi siffanta mashi, kuma kafin nan dama ya san waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san Muhammad mutum ne mai gaskiya da amana wanda ya fi kowa alkhairi a cikin kabilar tasu gaba ɗaya. Da haka bai wata bai ce to wannan shine annabin da ake aikowa zuwa ga mutane annabawa, da haka kai ma annabi ne kenan, idan da za su kore ka ina da rai sai na taimake ka. Warqata bin Nawfal nake so in ce, kun fahimta? Hakan nan wannan annabi sai na Abubakar da ya amsa, ai kaga ba zuwa ce to sai an nuna mai mu'ujiza, sai an mai kaza da kaza ba. A'a, ya ga cewa mutumin da bai taɓa mutane ƙarya ba, ba zai yanzu kuma kawai zo girba ƙarya ga wani ba, ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma akwai wasu halaye da ke da su nagari na sadar da zumunci. Ita kuma Khadija abin ta kalla kenan. Ina fatan fahimta, kana sadar da zumunci, kana taimakon zawarawa, kana taimakon marayu, in mutum ya gaza kana shiga gaba kai mashi, kana kaza kaza, ga gaskiya ga amana. To wannan irin mutum ba zai yi ƙarya akan annabta ba. So Usman, su Talha, su duk suka musulunta akan haka suka musulunta. Hirakala shi ma ɗin da ya kawo maganar, ta yaya ya gane manzon Allah annabi ne? Ina fatan fahimta, ta wa'annan tambayoyi da yi. Baban shi sarki ne, ya mutanen da ke shiga suna fita, talakawa ne ko masu kuɗi suke bin sa, waye? Wa'annan tambayoyin suka nuna mai to gaskiyar wannan manzon Allah ne. To mu kuma a yanzu ƙari akan wa'annan abubuwa shine gashi nan duk abin da ya farfaɗa da yadda Allah ya taimake shi tun wato suna 'yan tsiraru ba su da aminci a kansu, daga shi sai wane da wane da wane, sai ba masu ƙarfi ba a ciki, yadda abin ya haɓaka har ya zo yau ya zama a duniya gaba ɗaya ba mutumin da aka fi so a yanzu a duniyar irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Domin duk inda ka taɓa shi ka da hankali, duk inda ka ce kaza za ka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to ba wani mutum za ka taɓa ka nemo rikici a duniya irin ka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Yannan ka zangi Bill Clinton me aka yi? Wani ma ka ce Bill Clinton tsinanne, sai ce waye Bill Clinton kuma? Ina fata an fahimta. Yawwa, ba a san shi ba, ya dai tsohon shugaba. In ka ce ka taɓa Sir Isaac Newton ko wanda an sa shi ma most influential person a cikin littafin da aka rubuta. To Sir Isaac Newton ka zage shi wani bai san an yi abin nan ba, ko ba haka ba? Da duk su, amma wallahi kana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yanzu nan akwai miliyoyi sun yi da su mutu akan wannan maganar. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ƙaunar da Allah ya sa wannan mutumi ta wuce wasa haka. Sannan yadda Allah ke bashi nasara, ke ba addinin nashi nasara ba tare da wani ƙarfi na daban ba, yadda yake yaɗuwa. Ruwa abin da ya faru a ƙasar Qatar ɗin nan, yadda mutane suke tururuwa shiga addinin musulunci da wannan abin da yake faruwa yanzu, wannan shiga musulunci ma na Qatar sa so mun taɓa ne, sai waɗanda suka zo ƙwallon Qatar sun koma ƙasar zaga ga bala'i, don zuwa wajensa bala'i ne, ko ba haka ba? Za ga yadda musulunci zai ƙara faɗaɗa. Sannan kuma ba zama aka yi aka kashe wani kuɗi aka ce kaza da kaza ba. Wannan yana maka gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bai taɓa ba da labari ba cewa kaza zai faru, a ce kuma yanzu abin ya faru ba a haka ɗin ba, ba a taɓa yi ba. Har yau kuma bincike ake ga wannan ɗin. Jama'a fahimci wani abin ko? To ana iya gane annabta ta wani abubuwan ne kawai, ba kuma kamar yadda Mutazilawa suke cewa za a gane annabi ne kawai ta hanyar mu'ujiza ba. Ina fatan fahimta, ba hanyar mu'ujiza ake ganewa ba.
Da haka kamar muka ce ba mu'jiza sauran sahabbai da sauran suka gani ba suka musulunta, a mu'jiza kawai dan karfafawa ne, kaman karama ce. Karama da kake gani sai ga wani gashi nan ba wata karama ta bayyana hannun shi, amma ya fi wancan mai karama mun da yawa a wajen Allah fa. Ko kun fahimci wani abun kuwa? Ka san sai ya tsaya cewa shi yana ta salati, yana ta zikiri, shi bai ga karama ta bayyana ba. A wannan masu rauni ne wani lokaci aka ɗan ƙarfafa su kawai. Amma aka ce ka kawo karamomin Abubakar Siddiq sai ga ba su da yawa watakila. Wani wali na a garin kuma karama kaza ta bayyana, saboda yana so ɗan samu ƙarfi. Amma wanda ya cika da imani irin su Abubakar Siddiq, irin su Umar, ba aka ce aka yi ba su da shi ba, kaka ji ka ce na ce ba su da karama. Ina fatan fahimci wannan abun. A suna da shi, amma ƙarfin imaninsu ya wuce wannan. Shi sa ba da ke cewa na samu kuɗi nakan ba wanda ba shi na faso ba. Kai kuma kana gefe kana ta manzo Allah ya ba wancan raƙumi 100, an ba shi gida a Abuja, an ba shi kaza, ni ko ina tare komai ba a bani ba. Sai ka ɗauka kuma kai bai san ka ne. Har wasu ka ji suka yi magana, ya Rasulullahi ya za a yi kaza da kaza kaza, ka ce kash, ba ku gane karatun ba kenan. Ai na kan ɗauki kuɗi in ba wanda na faso ba, kai da na ƙyale na fi son ka, na barka ne saboda abin da Allah ya sa a zuciyarka na imani. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Amma ka san ɗariƙo har runtan karama suna yi. ‘Yan ɗariƙo ba, sai mutum ya je ana tsananin zafi sai ya sani shi a ƙanƙara. Ta daɗe, ta daɗe harin shi sai ya kama ya sandari, yana shan wahala, amma dai wai tun da ya yi baƙi yana son an fito an gaisa ce kai hannun shehi sanyi kamar ƙanƙara. Kun san suna wannan cuwa-cuwa? Wala mutum sai ya sha wahala, ya sha wahala, ya sha wahala shikenan sai ya sa tsumma ya goge, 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 sai ya maza ya fito kan ma ya huce. Da assalamu alaikum yana baka sai ka ji kaman kankara har zuciyarka ta anza, kai da shehi ya bani wallahi har zuci na ji sanyi. Kuma kawai duk cuwa-cuwa ce mala. Ina fata an fahimci wannan abu. Akwai kuma masu gudu, masu yankan daji. Ina fata an fahimta. Eh, to ku je ina zuwa. Ashe ya san wata sare da zai biya kewaya ya riga ku, sai kalla a guje. Fada guje. Yana zuwa kusa da gari sai ci birki, ya dan giga yana dan wanke, sai ya ƙara so kawai sai ganshi a gari yana tafiya. Ah, la ila. Mun bar Shehu a gida fa, amma gashi ya riga mu zuwa. Aka duk wannan cuwa-cuwa ce kawai. Wallahi cuwa-cuwan da suke tana nan rututu kala-kala. Wai dole sai an bayyanar da karama. Allah sa mu dace. Ku karanta Majmu'ul Fatawa, Malam Ibn Taymiyyah da Al-Furqan ya ban duwana abubuwa din. Allah shi kyauta. To wannan shine abin da malam ya gabatar. Akwai sauran abin da suke da alaka da annabawa, za mu karanta shi insha Allah ta'ala game da sifar annabi Adam din. Malam ke cewa babu khalqi adama wa zurriyati, babu da mana bayanin halittar annabi Adam da kuma yadda halittar zuri'a shi take, ƴaƴansa kenan maza da mata. Sai ce salsalin, salsalin. To wannan salsal da malam ya faɗa, wannan ta zo a cikin Qur'ani don siffanta mana wane? Siffanta annabi Adam. Da aka ce salsal, me ma'anar salsal? Sai ce ɗinun khulida bi ramlin, shine taɓo wanda aka mix ɗin shi da yashi, shine salsal. Fasalsala kama yusalsilul fakhar, sai ya ringa ƙara yana sauti. Salsala shine fasawwata, yayi sauti kamar da akan samu fakhar, wato gasanshiyan ƙasa tana yin ƙara. Kun fahimta? Alfakhar shine busasshen ƙasa. Idan aka samu kamar tukwanye haka, ko tukunya mecece ta ƙasa, ta ƙasa da ake da ita haka, ko kwatanniya, ko ƙasa ce ko ba haka ba. To amma tunda an mix ɗinta, ita ma ana mix ne ai da ƙasa da kuma yashin, ko ba haka ba. Don haka idan da zaka ƙwanƙwasa kwatanniya ba za ka ji ƙara ba. Yau wato duk irin wannan abin da aka sa wanda in ka ƙwanƙwasa zaka zai baka sauti, shi ake cewa fakhar. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan yana ishara zuwa ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, khuliqal insanu min salsalin kal fakhar. Ko an halicci ɗan adam daga salsal, wato daga ƙasa cakuɗe da abin nan, kal fakhar, ta koma ta zama kaman alfakhar. Za mu zo mu ji abin mataki mataki ne. Allah sa mu dace.
Malam sai yake cewa wa yuqalu, akan ce game da dai ma'anar salsal ɗin muntinun. An fahimta? Ma'anar salsal ɗin wato mai wari, ƙasa wadda ta riɓe ta fara yin wari. Yuriduna bihi sallah, suna nufin wato abin da yake ya fara wari, ya canza. Kun fahimta ko? Shine kamar aka ce sala jazuri ɗin nan, rababben mahaifa raƙumi a can hadisi baya. Kamar yau ƙarfin ake cewa sarral baba, a sarral babu wa sarsara indal iglaqi, akan ce ƙofa ta yi ƙara ko kuma tana yin ƙara, shine wa sarsara. Kaga an ka ce sarra bi tad'if ko, sai a ce sarra maza albabu, a kawo shi haka. To akan ce ko mene sarsara, duk dai mecece ita dai wannan kalmar ce. Kun fahimci abin ko? Indal iglaqi, lokacin za kulle ƙofa ai za ta yi ƙara. To ko dai a ka ce sarral babu, ko a ce mene sarsaral babu, ai ta yi ƙara. To abin da ke a can wajen sallah da ake cewa ɗin can, kun fahimta, shine ya abin da ya canza yayi wari. To da aka ce salsal, kun gane, kamar da aka ce sarra, sarsar, sallah sai zama salsal. Ina fata kun fahimci abin. Yawa, sai ce mithlu kababtuhu, ya'ani kababtuhu, kaman ka ce kabtuhu, ya'ani maza ka kababtuhu, ma'ana na kifa shi. Ka ce kabtuhu, amma me kake nufi? Kababtuhu. Nan ka warware tad'ifi din a ciki. Wanda suka ce da haka a yaren Larabci wannan ya halasta insha Allahu ta'ala. Kun mun ci abin ko? To malam sai ke cewa famar, to kenan ma'ana halitta annabi Adam ta faru daga cako da ƙasa ko kuma daga mene? Salsal ana nufin ko cako da ƙasa ko kuma ana nufin ƙasa da te mene? Ta riɓe kenan. Wanda kuma za mu zo mu ishara akan wannan abin inda Allah ce fi menene, inda Allah ke cewa fi hama'in masnun, hama'in masnun. Hama shine tabo din, shi kuma tabo wannan da yake yake zamar da mutane. Masnun shine wanda ya mene? Ya canza, ai mutaghayyirun, kamar da ake cewa min ma'in ghairi asinin, asin ai ghairi mutaghayyirin, asana ya asinu masnunan kenan. Kun gane karatun? Shine tagayyurin kenan. Malam ce fa marrat bihi, Imam Bukhari ce marrat bihi. Wannan fa da ana bayanin asalin halittar dan adam kenan, cewa daga irin wannan yimbu aka ɗebo sa, ma'ana ga taɓo, sannan ya zama yimbu. Ina ji akwai matakan taɓo da yimbu ko? Domin ɗin shine asalin ƙasar da aka kwaɓa ta yanzu, ta haɗa da ruwa ta yi taɓo. To amma idan aka sa mata ƙasa, ka san ko masu yaɓe suna yin haka, idan aka yi ɗebo ta a da, in aka zo aka cakuɗa ta ƙasa, sai bayan an gama caccakuɗa ta haɗe da ruwa, sai a mene? Sai a ɗau kashin awaki, kashin shanu, a ɗebo ciyawa, sai a zuba, sai a cagwalgwala ta ko, sai a kawo kuma sai a rufe ta, ko ba haka ba? Kwana biyu sai ga ta baki tana hamami. Ina fatan fahimci wannan abu. To shine matakin farko daga tsin, shine farkon halitta din. Sannan aka ga hatta wannan mene, wannan tabo din ta zama wannan masnun din, hama'in masnun. Daga nan kuma aka juya aka design din zama kafakhar. Alfakhar shine wanda aka yi design din abu haka da tabo da shi, kamar tukwane da muke su da akusoshi da daɗin nan, duk fakhar ne. To daga nan ne aka fidda shi, daga ita aka fidda design din na jikin ɗan adam ɗin a jikin annabi Adam, Allah ƙara masa yarda, alayhi salatu wassalam. An fahimci wani abun ko? To malam sai ke cewa famarrat bihi, to sai ce istamarra bihal hamlu fa atammathu, ma'ana istamarra bihal hamlu, ciki ya ci gaba da gudanuwa tare da ita. Ita wace kenan? Eh, Nana Hawwa'u. Ina fatan fahimta. Fatammatu, ta kai shi zuwa adadin cikarsa, shine wata nawa?
Shine wata 9. Yanzu malai yana mana ishara ga halittar ɗan adam kenan, cewa yana zama a cikin ciki zuwa tsawon wannan watanni har guda 9. Wani yana ishara ga ayat Allah ke cewa falamma tagashaha, lokacin da ya sadu da ita ko, hamalat hamlan khafifan, ta ɗauki ciki mai sauƙi, famarrat bihi, haka ta ci gaba da zama da shi. Ina fatan fahimta. Falamma athqala da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirina. Da abin ya girma ciki sai ta fara addu'a ga ita da mijin kenan, annabi Adam ko, cewa ya Allah, in ka ba mu ɗa na gari lalle za mu kasance cikin masu godiya gare ka. Ina fatan fahimta. Ita dai wannan ayar da Suratul Arafi tana da iskali har yanzu. Malamai har yanzu ana abin nan, wasu na ganin cewa to in wannan ayan ne kuma ya za a ce falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma? To annabi Adam da Hawwa za su shirka kenan? To kuma asalin siyaƙin magana kuma da annabi Adam ake yi. Da haka Uthaymin yake ganin a asalin siyaƙin da annabi Adam aka ɗauko, amma ya tike ga 'ya'yan annabi da Adam suka koma suna sa Allah shirka akan in 'ya'yansu suna wabi. To wannan shine kawai zaka samu fita a cikin wannan abun. Amma baka ba ayoyin za su tana ga cikin ayar da za ta dan wahal da kai wajen tafsiri. Akwai irin wannan ayoyin a cikin Qur'ani. Ina fatan fahimta. Kawai dan mutane ba sa karatun Qur'ani shi sa ba su da wani shubuhi akan ma abun. Allah sa mu dace. Amma da haka ba akwai irin ayoyi wasu wurare masu wahalar fassara Alqur'ani. Sai kai gwammakon baya za ka yi karanta, sai kai kaman ka gane baka yi sa ba, sai ka je can ƙarshe kuma baya ta rushe maka. Allah sa mu dace. Ina ji na taɓa ba tambayar Malam Albani kan wannan ayar kab da zai rasu kuwa. Shi ma cikin ya mun dai ishara ga littafi aje a karanta ne. Ina fatan fahimta. Ibn Kathira ga cikin wanda aka kanta ka san fahimta tun da yana da aqida ta gari. Malam Salih Uthaymin shi ma ya bayani sosai akan wannan aya din, wanda zai fitar da kai karka ko Annabi Adam kazafi. Allah sa mu dace. To malam sai yake cewa Allah tasjuda, ma ma'ana Allah tasjuda? Inda Allah ya ce ma manaka Allah tasjuda lima khalaqatu biyadayya astakbarta an kunta minal alina, ko ba haka ba? Cewa Allah ya ce annabi Adam me Iblis kenan, me ya hana ka kai sujuda ka gaida annabi Adam a lokacin da aka halicce shi? To wannan Allah sai ce Allah an tasjuda, la ɗin nan da ke ciki wasu ka ce za'idatun ce, wai ƙari ce amma lita'akidil bayan. Duk da mas'ala ce da ake da saɓani a wajen malaman tafsiri, shin akwai wani harfi za'idi a Ƙur'ani ko babu? Ina fatan fahimci wannan abun. Wasu na cewa sam babu wani harafi za'idi a cikin Ƙur'ani. Yawwa, duk wani harafi da ganshi babu ziyada a ce wai bai da amfani da zaman shi da ba shi a wajen, babu a cikin Ƙur'ani. Ƙur'ani duk kalmar da ka gani a wajen, wallahi kana cire ta ka lalata karatu. Haka Ƙur'ani yake. Ka ga yanzu ka rubuta speech bici, in ka gama speech ɗinka ka rubuta article ɗinka, akwai kai da kanka zaka ce na cire wannan ma na sa wannan za ta ko? To Ƙur'ani babu wannan. Duk wani harafi da wani ɗigo da ka gani, wallahi kana canza shi ba zai duk iya larabcinka a duniya. Ina fatan fahimta. Shi sa ta mas'alar majazi a lugar a balaga da ake da shi. A balaga akwai wani topic mai suna mene? Almajaz. Kun fahimta? Da haka irin su Ibn Taymiyya da irin su al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya da wasu malamai a wannan zamani irin su Malam Muhammad Aminu Mukhtar Ash-Shanqiti suka ce la majaza fil Qur'an. Ba wani majazi a cikin Qur'ani. Dukkan abin da ke da Qur'ani haƙiƙa ne, sai dai haƙiƙa ta zama lugawiyya, haƙiƙa shar'iyya, haƙiƙa urfiyya. Ina fata mana, saboda ƴan bid'a sun ga fakewa da wannan kalmar majazi din, suna murguɗe tafsirin da siffofi na Allah da tawilin abubuwa da yawa. In ka ce masa yadullahi fawqa aydihim, sai ce baka da luga ne, baka da luga. Yadullah abin da ake ne ni'matullah. Ina fatan fahimta. To ka ce ga Allah, sai ce ai majazi ne.
Saboda an-ni'ima tusda bil aidi kaza wa kaza. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah samu dace. Malam Ibn Taymiyyah ya rugurguza a cikin Majmu'ul Fatawa nasa da ɗalibin sa na manta cikin abin nan Sawa'iqul Mursala kan al-Majaz. Shi ko Shanqiti halittafi Daf'ul Iham, na manta cikakken sunan littafin, Daf'ul Ihima menene, subhanallahi. Muna da shi dai a makaranta, juz'i ne guda ɗaya akan magana babu wannan a cikin Qur'ani. Uthaymin ma da ya zo kan magana da ya tafkata, shi ma da ya karkata akan cewa to salama dai akwai ba magana majazi a cikin Qur'ani. Da haka wannan maganar harafi na ziyada din, to wasu na gan cewa ba za a ce Allah tasjida ɗin nan za a shafa la cewa ba ta da ma'ana ba, sai dai ma'anar ke fa'idantawa shine an tasjuda. Ina fata ma ma'ana ka an tasjuda, la din ta zo don ta ƙara ƙarfafa maganar. Allah sa mu dace. Wa alaikum salam.
Wannan zai daidai da faɗin Allah, la uqsimu bi yawmil qiyamah.
Yawwa, la uqsimu bi yawmil qiyama. Kan ka ce la ka ɗauke ta annafiya, sai ka fassara ta da me kenan? La ba na yin, ba na rantsuwa da alƙiyama. Amma ba ka ji malamai suna fassara maka me kaji suna cewa la uqsimu bi yawmil qiyama, suka ji ce Allah yana rantsuwa da ranar alƙiyama. Ina fatan fahimta. Suna na irin kalmomin da yawa ga san Qur'ani, har ma faɗin Allah wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, sai ce iz ɗin nan ita ma ƙari ce, ai wa qala rabbuka lil mala'ikati ne. Shi yasa wasu malamai suke naƙadi da raddi ga masu wannan abin. Za mu ci gaba tattaunawar matsala ɗin insha Allah ta'ala, musamman 'yan lugal Arabiya akwai kurakurai da suke da shi game da aƙida. Akwai wani da aka wuta akhta'ul lugawina fil aqaid, kurakuran masu lugal Arabiya game da mene, game da aƙida da ake fama da shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Akwai wani abu da ya taso kwanan kan magana cewa za a ce bina'u lil majhulin an zo a larabci ko ba za a ce bina'u lil majhuli ba. A larabci akwai in ka hazafa fa'ili ka mai da mafa'uli matsayin fa'ili, to shi mafa'ulin bi zai fasa ɗaukar nashi wasalin, sai ya koma ya ɗauki wasalin wane? Wasalin fa'ili, sai ya ɗauki rafa'a kenan. Ina fata an fahimci wannan abu. To wannan matsala wasu na ganin ta tana da alaƙa da aƙida da tauhidi da wasu abubuwa. Ina fatan fahimta. Wasu suna ganin kawai duk abin da ka faɗa shine su dai musamman masu nahawu na zamani, 'yan baya ba salaf ba, ba magabata ba, kamar irin su Ibn Malik, irin su Ibn Hisham, irin hatta su Sibawaihi din da magabata, abin suka sani shine babani ala ma lam yusamma fa'iluhu. To wannan in ka faɗa ka kuɓuta daga mene? Da rikicin suke cewa ba za a ce almabaniyu lil majhul ba. Inda iskali yake, in an ce wani majhul zai yiwa a wani wajen, amma wani wajen ba zai taɓa yiwa ba. In aka ce surƙan ni'alu, tunda ba a san wanda ya sata ba, ai ta mabaniyu lil majhul, kai ma baka sani ba, ni ma ban sani ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma aka ce qutil kharrasuna, ina fatan fahimta, ko aka ce mudirna bi fadlillahi, mudirna, to yanzu a ce wannan mabani lil majhul kenan. Allahu lam yakun majhulan indana, bal huwa ma'ruf, lakin mabani ne alama lam yusamma fa'ilu, ba ambata ba. To wannan shine mafita a cikin wannan magana. To in tunda ya halasta a can din mabani lil majhul, kamar misali da na buga wancan din kenan, kun fahimta? To me zai hana ma ɗauka aje wancan, tunda wancan akwai iskali, a ɗauki wanda babu iskali a kansa, shine almabani ala ma lam yusamma fa'iluhu. Tunda dai kowa ya fahimci ka ce almabani ala ma lam yusamma fa'iluhu ya ƙunshi wancan da babu wanda hatta Allah maɗaukaki a irabin kalmar da haka din, wannan ma zai shiga ciki. Amma wancan akwai wani ambiguity a ciki wanda kuma zahiri ne wannan abun zai bayyana. Me wa shi yasa sai Ibn Hisham ko a cikin Mulha cewa ke waqdi qada'a la yuraddu fi ma lam yusamma fa'iluhu, waqdi qada'a la yuraddu qa'iluhu birrafi fi ma lam yusamma fa'iluhu. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. So akwai abubuwa na lugal Arabiya da gaskiya akwai abubuwan suna buƙatar mutane su natsu kenan.
Dan in aka ɗauke su aka ɗauka haka, za su yi ɗinka zuwa ga mene? Za su yi ɗinka zuwa ga wata hanya da kuma sai ka je can sannan ka gano ka faɗa cikin kuskure. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Allah dai sa mu dace. To, kuma Ahlus sunna suna sake da irin wannan abubuwan ƙwarai da gaske. Kuma wallahi wasu fassarorin da kake gani suke kai mutane halaka, musamman yan bid'a, wato har da miyagun fassara da ake wa karatuttuka. Ina fatan fahimta. Miyagun fassara da ake wa karatuka wa lokacin sukan mai da mutum mene ya zama ya yi mummunan fassara, sai a ba da mummunan ma'ana kuma. Allah shi kiyaye. Na'am.
Ya tabbata malam, samun ma wanda zai ma irin waɗannan bayanan ma sai a hankali.
Na'am.
A layi sai ka ga malam in kai larabci ma sai zama wani abu.
A layi in kai larabci sai a gan ka kaci ustazanci fa.
Ni? Eh.
La haula wala quwwata illa billah.
A layi ma sai a ɗauke mutane wurin samari 50 ba su san ma me kake cewa.
La haula wala quwwata illa billah. Wato bar ku ji malam, jama'a bala'i ne. Wallahi masifa ce. A da ku duba inda muke mu'amala da larabci, amma ba san me muke faɗa ba. Duk kiran sallan da ladan ke faɗa larabci ake yi. In dai ba kai ma Mustapha Ataturk ba ne. Yauwa za ka ce kai ma a yi da yaranku. Bai rabe ce to shi ma a yi da yarabanci. Tab, da na iya da na kwatanta ji zai daɗi kuwa. Ina fatan fahimta. Ba ka tafe ce shi ma da katafanci za a yi ko? Bahaushe kuma kaga wannan kwana ji sai a ce Allah mai girma, Allah mai girma kenan. Kaza ko suka kawo wannan abun. Kawai wannan naza'a ce mene? Ƙabiliya kawai wannan abubuwa ɗin. Amma mafi yawan al'amuran da muke a musulunci da menene? Duk larabci ne, sallah da larabci kake tun daga kiran sallah hatta da iqama har fara ta har sallame da larabci. Amma ana sallame aka ce to mu minti 2 muna larabci, ga kuma kowa ya zuru zuru. Kenan ba a san abin da ake faɗa ba. Ba a san abin da ake ba, shi yasa ake samun rashin tasirin abu a cikin zukatan mutane. Kuma illa ne, ku duba sharhi da al-Imam Muhammad ibn Salih Uthaymeen Alfiyatul Ibn Malik a muqaddima ya kawo wasu abubuwa na irin su Imam Shafi. Haka nan Ibn Taymiyyah kawo wannan magana sosai a cikin littafin Iqtida Siratal Mustaqim Makhalafat wal Jami, ya nannaga magana cewa ba daidai ba ne ba kana ji larabci ina ji larabci mi watsi da shi mun ga wani yare na fa. Imam Shafi shi kowa ka kausasa magana a wajen. To kun ga daga cikin sharrin da ya faru shine kamar da Malam Albani ke cewa mu haɗuwanmu da tura cutar da mu te wallahi. Zaman mu da turawa wallahi cutar da mu yi. Ina ga wasu ranar muna karatu, Malam Albani ke ba mu labari cewa fa a zaman Dan Fodiyo, ni ban je na gani amma Malam Albani ba ni labari, wa huwa indi thiqatun thabatun, ina fatan fahimta. Yake cewa a zaman Dan Fodiyo a lokacin shi har an yi suna da technology da suke da interstate missile, wannan majaujawa da ake ganin manjanik, wanda za a iya harbawa daga Sokoto ta dira a Katsina. A wancan lokacin ana da wannan kimiyyar majaujawa. Amma da turawa suka zo duk sai muka tarkata wannan, ba a developing ɗin wannan tunanin ba, wanda inda sun ban mu yadda duniya ke tafiya haka za mu yi developing ɗin abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma duk an kashe wannan abubuwa, duk wani ci gaba. Bature da ya zo Najeriya ya zo ya tadda arewacin Najeriya malam akwai tsari na leadership wanda sai dai ya koya wallahi tallahi. Tsari na leadership, bature ya zo ya tadda mene? Complete package na leadership, tun daga kan Amir Khalifa shine sarkin Sokoto, shine wane kenan? Shehu Dan Fodiyo, sai wane? Abdullahi, sai wane? Wanda series na wannan gidan Shehu Dan Fodiyo din akwai wannan khilafa din. Sannan baicin khalifa akwai sarakuna umara. Duk gidajen sarakuna kake kallo, sarkin Kano, Sarkin Katsina, sarkin Gobir, Sarkin Bauchi, sarkin Adamawa, Sarkin Zazzau, sarkin waye, duka umara'u ne, suna amsa ne daga bakin khalifa. Akwai wani tsarin fa bature da mu fa. Kuma akwai duk wani sarki da ka je ka tadda gidan shi, za ga gida da tankame me, ba wai dai ya gadaje da ta kwana ba, saboda babban mutum ne, za a yi baki, za a yi kaza, za a yi kaza.
A gidan kana fitowa sai ga ƙaton masallacin Juma'a. Gefe kuma sai ka ga akwai kotu. Bayan gidan sarki sai ga akwai gidan yari. Duk wannan tsari ne wanda ke na gudanar da al'amura, tsari na security da kaza da kaza akwai, da an sami da wani abubuwa din. Sannan akwai tsari hatta na tattalin arzikin kasuwa. In ka je ba karanta ana ce sarkin kasuwa ba, to ai sarkin kasuwa ba aikin banza ke zuwa ba. Da malami ake samun faƙihi a ce wani kai ne sarkin kasuwa Tudun Wada. Saboda mene? A kula da transaction. Haka zai zo yana duba yana yawowa, in ya ga tiyarka ta yi ƙarama sai ya kamo kai maka wa'azi, in ya kama maka bulala sai maka bulala, ko a rufe shagonka na lokaci kaɗan. In kuka yi saɓani, wanda ya siya ban siyar ba, sai a zo wajen shi wannan sarki na kasuwa, shi zai warware muku wannan matsalar. Wane kai ke da gaskiya, wane baka da gaskiya, sai buga ƙyam, an gama kunci, ku tashi ku koma. Ina fatan fahimta. Haka nan kula da duba gari, duk wannan tsari bature ya zartar da mu da wannan abun fa. Sannan kuma akwai adalci ba irin nashi da ake abin nan ba. Za ka iya samun basarake wanda ke amir ne, amma kuma yana ansan ƙwaduwa wajen talaka. Ina fatan fahimta. Yana da sana'a. Salu ɗan Sidi 1920 ko malam ya sana'a shi ne ma, ka gani yana rubuce-rubuce,
Ba wanda ya kai shi.
yana da rubuce-rubuce Alu ɗan Sidi, kuma a je a buga a siyar.
Shi ne highest shugaba
Sarki da yake da rubuce-rubuce.
Mafi ilimi a Zazzau. Har yanzu.
Rubuce-rubuce dai, masarauta akwai malamai.
Malam, ai rubutun yana cikin.
Kun fahimci wannan abin ko? So duk wani abin an same shi ba a ƙasar nan fa. Sannan tsarin sojoji da 'yan sanda da suwa duka ba. To kaga shine Albani ce mu cutar mu aka yi zo mu Turawa, amma matsalar shine da suka zo suka same mu da wannan kyakkyawan tsarin, suka kwafi na kwafa, suka kwashe littafan kakanninmu ɗin nan, suka yi Ingila da su. Sai ɗan abin da aka yi Sardauna ne ma fa struggling fa aka dawo da wasu. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka to lugar da ake communicating da ita a wannan lokacin ita ce lugatul Arabiya. Idan sarkin Gobir zai rubuta leta zuwa ga Sarkin Katsina ko sarkin Maradu, zai zauna ne rubuta da Larabci ya iya, ko sakanta shi rubuta masa Larabci a tura. Shi ma in zai ba da mene, in zai ba da amsa da mene zai bayar? Da Larabci zai bayar. Ku ruba Harakatul Lugal Arabiya fi Najeriya na Professor Tahir Mai Gari ko? Ku duba gani da Sarkin Bauchi, Sarkin Maiduguri, Sarkin Borno zai rubuto leta zuwa ga Shehu Dan Fodiyo. Ai ba da Barbanci ya rubuto ba, ba da Turanci ya rubuto ba, Larabci uban ubansu waƙe a cikin abiyat ya rubuto. Shi ma Shehu Dan Fodiyo zai ba da amsa, aka ba Abdullahi Gwandu, kai ne ka iya waƙe-waƙe, gashi mai daman shi, shi ma ya rubuta. Haka ake communicating. Amma da aka zo sai aka mana mummunan canji, sai aka zara wannan al'amari din, aka zara Larabcin, sai aka haɗa mu da mene? Turanci. Illar da faru kenan. Shi yasa kake ganin jahiltar addini yayi yawa, fahimtar addinin ta yi yawa sakamakon haka din. Sannan kuma aka damu da abin da har yanzu an ƙi mu iya shi. Turancin ba har yanzu kun iya ne? Ba dai kama kama ba ne. To yanzu mu tura turancin ba a sa maka wani subtitle ba haka ba, sai a wuce ka baka san da aka yi wani lokacin ba. Ba haka ba ne ba. Shi yasa an kana kallon in suna bayanai suna so a gane, to sai sun ga suna sa subtitle. Yau ka ringa ji, kana jin yana faɗa kana karanta shi ne ka gane abin da yake faɗa. Saboda an tafi an baka, sai a ce an zo a karantar da kai physics, ana ta maka potash ita ce wace ce wane ne, in aka haɗa da wani duk turancin ya rikice, wanne zaka koya, ilimin da ke ciki ko turancin ne, duk kayaniya ta yi yawa. Allah saka Muhammadu Buhari da alheri. Na ji an ce ya saki doka cewa a koyar da kowace al'umma da yaranta. Wannan abin tuntuni Allah ya kansu malam wannan na tudun wadannan mai rubuce-rubucen nan, Dr. Abubakar Ikara, Allah saka masa kai. Ka san Dr. Abubakar Imam, ka san wannan motion ɗinsu ne tuntuni da shi da irin su wane na nufa wannan Umar Bahago da irin waɗannan sakashin sun ta ƙoƙari a lokacin cewa wannan ilimin mu aje musu turancinsu mu riƙe namu. Da haka shi Abubakar Imam, wallahi Allah saka mai alkhairi wannan mutum malam, dan sai dai fara ƙoƙarin mai da waɗannan abubuwa duka da Hausa. Ina da littafan shi gaba ɗaya, Ikon Allah sunansu, biology, chemistry, physics da sunan littafan Ikon Allah na Hausa ne. Ya fara attempt. Ina fatan fahimta. Ku je littafin abin nan, ku je Hamisu Bookshop a nan Tudun Wada, za a ba ku littafin ku gani, ku ce Ikon Allah kuke nema. Yana maka bayanai na sciences da Hausa, kuma ba abin da zai hana ka iya da Hausar, kuma sai ka fi saurin iyawa. Kai, bari ka je fa, ba fa ƙasar da ta ci gaba galiban ci gaba da ya zama tabbatacce da yaren wata ƙasa. Da haka duk duniya yanzu idan ka je China, ba dai kana jin sun kana dariya in suna magana ba, to duk ka gama dariya sai ka koyi wannan yaran can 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 ɗin nan, kai ma sai ka yi. Ina fatan fahimta. Kuma da shi za a koya maka ka iya, ka zama medical doctor, ka zama pharmacy, ka zama duka abin da wancan baturen ya koya a can da turancin shi a Ingila da America, a nan China da wannan canisancin da wannan ya matsa matsan haka, duk da shi za ka yi kuma ka iya. Me ma ka fi iyawa? In ka je Rasha sai ka je ka koyi yaransu, in ka je Ukraine sai ka koyi yaransu, yanzu ka je Sudan dole sai ka koyi larabci, dan wanda aka yi dole sai ka yi wannan abu. Amma mu an ba mu nan cewa dole sai dai mun yi turanci. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wannan duk kuma har yanzu kwakwalenmu a doɗe suke, ba a tunanin wani abin, sai dai shi baharin da ya kawo, wai Allah ta na samu wannan fikirar, wallahi alamu dai cewa a koyar da kowa. Kai bai rabe ne, to zauna ka koya da yarabancinka, a dai koya maka yadda ake rubuta yarabanci da Hausa kawai, ba sai ka sha da rubuta yarabanci kawai, rubutun yarabanci sai a zo a fara koya maka shi, ce wannan shine kaza, wannan shine kaza, kawai sai a ci gaba da shi kenan. Amma fa ilimin in ka kula bai abu ɗaya ne ake dawa da shi. Yadda ake misali, a wani tambaye ne zan je, ina so da Allah zan je Tukur-tukur ne, sai na ce mashi ka bi wannan titin ɗoɗar ka je, zai kai ka Tukur-tukur. Idan mafulatin zai faɗa da me zai faɗa? Sai ya faɗa da fulancin shi nan za ka yi ko? To idan baka tabe zai faɗa da me zai faɗa? Amma in ka bai ina zai kai ka ɗin dai? Ashe yarukan ba su ne ilimin ba kenan, su hanya ce ta samun ilimin. Ina fatan fahimta. Da haka wallahi ana buƙatar wayewar kai. Matsalar shine wayewar kan tana da wahala ne. Yanzu wanda kuke zuwa ana baka karatun nan ana wayar da kai, su wanda ya kamata zai su yi abin nan ɗin ba ruwansu, wannan duk bai dame su ba. Da za ka zo ka zaɓi ɗan majalisa ka ce fa mun ji abin da shugaban ƙasa ya faɗi, ya yi ƙarari na cewa abin nan yaushe za a fara, me gudunmawar da aka kawo wajen yin haka ɗin? Sai ga shi wannan ba damu shi, shi da ya za ku same ƙuri'a ci kawai. Shi wannan kana ɓata mai lokaci ne, zo wajen ka abin da kamar ka ce mashi yana ya laɓe, eh to ƙuri'ar jama'a ta duk taka ce. Sai dariya, ai dama malam mun san muna tare. Ina fata mun fahimta. Yawwa, to abin da mai kenan. Amma matsalar su al'umma da yake wakilta ba damuwar shi ba ne. Wani yana wakiltar al'umma bai san adadin mutanen luka gama ɗin shi ba, adadin mutanen luka gama ɗin shi ba, bai san kaza waje kaza, bai san kaza, bai san kaza, bai san kaza ba. Amma wani abubuwan su ne kamata mu mu tashi mu haɓaka mu gyara. Sai a yi gari yau gashi nan an yi wata mota mai manuwar da Hausa ko da Inyamuranci ko da Japanese da yaren su Goodluck, ko wani yare da gashi nan za a yi kawai ka je ka sai ta gidanku. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wallahi ana buƙatar iya larabci kamar da malam abin ya faɗa, amma matsalar shine an mana sakiya babu ruwa ne. In ka ce za ka matsa kan larabci ba za a baka aikin local government ba, ballantana state, ballantana federal government. Ka san wani shigantaka kuma daga nan local government har federal government ka je ofisoshin da Hausa ake magana. In za a yi a rubuce da official ake turanci, amma mafi yawa wallahi na gani in ka ji Hausa ka ji ana yi. In ma ka matsa ka yi turanci sai ana maka ba fa a sanya wannan turancin, kawai a dai ci gaba da magana kawai shikenan. Idan ka je yankin Yarabawa su ma haka za ka samu. In ka je yankin Iyamarai can aka ji jugu-jugu ɗin shi ma shi ke a ofisoshin. A shi kaga duk rayan turancin a rubuce ne ko ake yin shi. Allah dai samu dace. So maganar lugal Arabiya tana da alaƙa wasiƙa game da addini, wasu alaƙa mai ƙarfin tsiya. Da haka ba daidai ba ne ɗaliban ilimi su gafala game da lugar Arabiya. Ana tuna mu lokaci ya ƙure, za mu ja birki gobe sai mu tashi a wannan waje insha Allah ta'ala. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.